أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. ما شاء الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, karatunmu na yau za mu tashi akan abin da ya shafi haida a cikin littafin Akhdari. Gashi a zahiri ana ganin littafin kaman saghirul hajimi, yana da ɗan ƙaramin abubuwa da ya taro, amma kuma ilimi ne a naɗe a cikinsa da yawa. Kuma ma wannan muna ɗan yin abin akan babi na sauri, a wanda muke taɓo abun, ba ma fassale matsalolin, muna ba su haƙƙinsu yadda ya kamata. Inda za a fassale su da za a ga abin da yawa. Wannan a mazaunin babi ne na sauri wanda muke yi a mazaunin kaman karatun zaure. Na gaya muku ya sha bamban da karatun da muke yi a masallaci, wanda za ku ga a nan muna ɗan ja abu sai a daɗe ana bayani. To amma nan ana son ya zama na cewa misali, tun da yawancin ku ɗaliban ilimi ne 'yan uwanmu, in ya zama na kun je kun an karanta, to mutum sai iya zuwa sai ya ɗan buɗa shi ma ƙila ya ƙara wasu bincikensa a wani guri da sauransu, insha Allah. A wancan karan mun yi bayani akan taimama. Yau kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi daga cikin abubuwa masu muhimmanci musamman a wajen 'yan uwanmu mata, abin da ya shafi magana akan haida. Haida wanda ake cewa da Hausa haila, ko mata suke kiransa haila. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake wahalar da wasu daga cikin 'yan uwanmu mata. Ina nufin hukunce hukuncensa, yanda yake wahalar da wasu daga cikin mata da sauransu. To a nan yanda malam ya tashi ya yi magana, za mu ga abin da ya yi maganansa a cikin littafinsa na Akhdari, kawai da ya ce faslun fil haid, kawai sai ya ce wan nisa'u mubtada'atun wa mu'tada wa hamil. Mata waɗanda suke haila sun kasu wato kashi uku: akwai mubtada'a, akwai mu'tada, akwai hamil. To mubtada'a nan da mu'tada da hamil kawai sai ya kawo kashin matan, amma bai gaya mana misali menene hailan ba, me ake nufi da hailan da sauransu. To yawanci wannan kun duba sauran littattafai za ku samu, kamar yadda Malam Muhammadul Bashar ya gaya mana cikin wato Ashalul Masaliki, ko ya waƙe mana yake faɗan menene haida ɗin. Ya ce: alhaidu dhammun kharijun ka kudura min qubuli man tahmilu aw ka sufura, aqalluhu duf'atu la fil idda wa nisfu sharin fihi aqsal mudda, fa in tamada damu fawqa al'ada istazharat salasatan mu'tada, hatta idza jawaza nisfa sharin fa mustahadatun ka hukumi tuhuri. Na'am. Wa hamilun fi sittatin aw fi aqal 20 fi ma fawqaha sharun kamal, wa man taqatta turuha tulaffiqu ayyama haidiha faqat fa haqqiqu. To wannan sai ya shiga bayanin nifasi. To kaga a nan ya gama mana, ya yi mana ta'arifin menene haida. Bayan ya yi ta'arifin me haida, sannan kuma ya yi mana jawabin da shi Sheikh Abdulrahman ya yi mana cikin littafinsa na Akhdari. To ala ayi halin, idan mun dawo muna son menene haida, shine ya ce alhaidu damun kharijun ka kudra. Haida wani jini ne da yake fita daga farjin mata, al'auransu, yana nan ka kudura, sai yake sifanta maka shi. Ya ce za ka gan shi kamar wani baƙin abu haka, baƙin jini, kamar wani ɗan ƙazanta. Min ƙubuli man tahmilu aw ka sufura, amma yana fita ne min ƙubuli, daga al'aura gaban macen da al'ada an san za ta iya ɗaukan ciki. A al'ada an san za ta iya ɗaukan ciki. Au ka sufura, ko za ka gan shi yana da alama na fatsi-fatsi ma wani lokaci a cikinsa. To kaga har yanda yake zuwa yake aqallu hudduf atula fil idda wa nisfu sharin fihi aqsal mudda, sai ya fara bayani. To amma a nan in mun lura za mu ga yayi mana bayanin a jinin hailan, cewan gashi jini ne Da macen da take ta balaga, wanda koda in dai za ta iya ɗaukan ciki, namiji zai iya saduwa da ita ta ɗauki ciki, to tana yin wannan hailan. Alama ne haila na cewan mace tana iya ɗaukan ciki. Sai sama za ku ga koda wasu likitoci a asibiti sukan faɗa, mutumin da yake son matansa ta ɗauki ciki, Allah ya bashi aihuwa, yake sha'awan wannan, zaka ji sun ce daga lokacin da ta gama idda, tana ta gama haiza, afwan, tana gama wannan jinin al'adan, aka ce ta yi tsarki. Kamar misali jiya ta yi, yau ta yi tsarki, aka ce to idan namiji ya sadu da ita, in Allah ya yi da rabo, a wannan lokacin za ta iya samun ciki. To yawanci jini ne da yake fita a gaban mata wanda yake gwada cewa mace in za ta iya ɗaukan ciki, wannan jini yana ma'ana yanzu dai ta girma girman da za ta iya ɗaukan ciki. Abin da ya sa malam ya ce wato jini ne, ya kira haida da jini, saboda ya cire maka duk abin da ba jini ba wanda yake fita daga gaban mace. Allah ya kiyaye a ce mace ta samu wani abu yana fita daga gabanta, kaman misali, Allah ya kiyaye, nasalullah salama, a ce wani ɗiwa ko wani ruwa mai wari haka, to wannan abun ba a kiran shi haida, ba zai ɗauki hukuncin haida ba. Sannan kuma shi haida daga cikin sharaɗinsa na biyu dole ya zamanto kharijun bi nafsihi, da kansa yake fita, sai in shi da kansa ne ya fito, ba mace bace za ta je ta tsokalo shi ko wani sababi daga cikin sabbuba ya sa jini ya fita daga gabanta sai a ce tana yin haida. La, ba kowane jini ba ne jinin haida. Zaka iya samun a misali, Allah ya kiyaye, la samaha Allah wala qaddar, wata macen fyaɗe aka yi mata, haka ne ko? Ko kuma wata in ka samu ba fyaɗe kaga ta zubar da jini, ko wata ta sha wani magani, wannan maganin sai ya sa su yi ta zubar da jini. Yanzu misali kamar irin akwai ƙwaya da likitoci suke bayarwa a asibiti ga waɗanda matan da suke so su yi family planning, wanda za su je idan za su yi family planning suna son su ɗan dakatar da aihuwa, wasu akan ba su wannan ƙwayan. To in ƙwayan bai karɓe su ba, bai dace da su ba, sai ka ga ya sa su su yi ta zuban jini har sai in sun koma asibiti likita ya ce to ya canza musu da wani. So wannan jinin da yake zuba lokacin saboda shan wani magani da ta yi ko wani ƙwaya, ba a kiran wannan jinin jinin haida. Sannan ko ya zamana a wani larura ne kawai ya same ta, to wannan jinin haka kawai ya yi ta zuba, wannan duk yana babin istihada ne, ba yana babin haida ba ne, ko ba yana babin haidu ba ne. Ya fi kama domin alhaidu a ammu min alhaida, akwai alhaida akwai kuma alhaidu, to amma alhaidu ya fi zamantowa a ammu lugatan, wannan a yaren Larabci kenan. Sannan za ka samu dole in dai jini jinin haila ne, to ya zamanto kharijun ne min qubulil mar'ati, yana fita ne daga al'auran mace, farjinta ta gaba, ta nan jinin hailan yake fita. Yau da mace za ta kama zubar da jini amma ta duburanta, ba ta ƙubulinta ba, ba ta farjinta al'auranta ba, yarhamukumullah, to da sunan abun ba haida ba. Dole ya zamanto yana fita ne ta gaba ba ta baya ba. Duk wani jini da ya fita ta bayan mace ba a sa shi daga cikin, ba a ɗaukan shi daga ciwon yana cikin jinin haida. Sannan malam da yake cewa mace ta zamanto tana iya ɗaukan ciki adatan, dole ya zamana tana iya ɗauka haida, in dai jinin haida ne ya zamana macen tana iya ɗaukan ciki. To domin malam ya fitar maka da wasu matan da za a samu suna iya zubar da jini, waɗannan matan suna iya zubar da jini amma kuma jininsu ba jinin haila ba ne, jininsu ba jinin haila ba ne, ko da jinin kuwa ta gaba yake fita. Sai sa ya ce maka macen da za ta iya ɗaukan ciki, kamar wasu mata za ka iya samun kamar 'yar ƙaramin yarinya. 'Yar ƙaramin yarinya adatan ba ta ɗaukan ciki, dan an ga tana zubar da jini ta farjinta ta al'auran ta, yarhamukumullah, ba za a ce tana yin haila ba, la. Saboda misali yarinya 'yar shekara 5 ko 'yar shekara 3 ko kaza aka ga tana wannan, sunan wannan abun ba haida ba, wannan larura ne ko wani abu ne ya same ta, jiya nema mata magani, ba zai zamanto jinin haida ba. Wannan kenan. Haka macen da an san ta riga ta girma, ta girma ta tsofe fituk, an san bayan da za a yi ta aihu, sai aka ga tana fitar da jini ta al'auranta ta gaban ta, yarhamukumullah, wannan shi ma an san ba jinin haida ba ne, saboda an san al'ada wannan matan a shekarunta ba ta aihuwa. To da irin wannan shine kaga yanzu mun san menene ta'arifin jinin haida, mun san kuma suwaye suke iya, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, suke iya ɗaukan abin da ya shafi haida, yake waɗanda matan da suke iya abakan jinin haida. To ala iyalin mu koma cikin littafin mu ga me malam ya gaya mana a ciki, saboda ya zamana muna Muna bin abin da ya faɗa insha Allah tabaraka wa ta'ala cikin littafin Akhdari ɗin mu gani. Ya ce faslun. To kaga mun yi bayanin haida, sai mala ya ce faslun, ga fasali, fil haidi, akan abin da ya shafi haida na mata, tunda mun san haidan. Wan nisa'u, mata, matan da suke yin haida, mace mai yin haidan ita kanta, in mace tana yin haidan, to matan da suke yin haida zaka iya kasa su gida uku. Akwai mubtada'a, akwai wacce farkon fara yin ta kenan, ita mubtada'a ce, farkon fara yin ta haidan kenan. Akwai mu'tada, wacce ta riga ta saba yi, ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, ta yi huɗu, ta yi biyar, ta yi 10, 20, wannan ta riga ta saba yi. Sannan akwai hamil, akwai mace mai ciki wacce tana yin haida, wanda a adatan al'ada bai fiya nuna cewa mata masu ciki suna yin haida ba. Al'ada bai fiye gwada cewa mata masu ciki suna yin haida ba. To amma ala ayyi halin, shine mala yake faɗa a nan, mata za mu iya kasa su uku. Ukun nan da za mu kasa su, akwai wacce ta fara yi, mubtada'a, wacce farkon fara yin ta kenan, hukuncinta daban, za mu ji hukuncinta. Akwai mu'tada, wacce ta saba yin haila, hukuncinta addini daban. Akwai hamil, mace mai ciki, hukuncinta daban. Me yasa aka ce hamil ba a ce hamilatu ba? Saboda yawanci irin waɗannan abin kawai a taƙaice, saboda kar mu ja lokaci, a taƙaice, saboda zaka samu an ce hamil, idan abubuwan da suka keɓanta wato da mata ne kawai suke yi, wanda maza ba sa yi a halittansu, to ba buƙatar ma ka sa wannan ta'un ɗin wai don ya bambance mace ne. Namiji yana haila? Namiji yana ɗaukan ciki? Baya ɗaukan ciki. Hatta hailan ma namiji yana yin haila? To in ka zo sai ka ce imra'atun ha'id, mace mai haila, ba za ka ce imra'atun ha'idatun ba, saboda ba a samun rajulun ha'idun. Kawai sai ka ce imra'atun ha'id. Haka mace ba a taɓa samun namiji yana ɗaukan ciki ba, sai al'ada, sai ka ce imra'atun hamil, ba za ka ce imra'atun hamilatun ba. To a nan dai mu dawo kan karatu. Mata sun kasu kashi uku: akwai wacce ta fara, akwai wacce ta saba, akwai kuma mace mai ciki. Sai ya ce to bari mu fara da almubtada'a, wacce ita ce farkon fara yin hailanta. Yaya yanayin hailanta yake? Kwana nawa za ta yi tana yin haila? Wa aktharul haidi lil mubtadi'a, mafi tsawon kwanakin haila da wacce ta fara yin haila mubtada'a za ta yi 15 yauman, za ta yi kwana 15 ne. Ma'ana tunda ita ba a san kwana nawa za ta yi ba, mace ne yau ta fara haila, to bata taɓa yi ba, ballantana ta san hailanta kwana 5 yake yi, hailanta kwana 3 yake yi, hailanta kwana 10 yake yi. To ko ma meye dai wannan wacce ta yi, in dai farkon farawanta kenan, to kwana 15 shari'a ya ɗiba mata. Idan ta yi a cikin hailanta kwana 3 ta ƙare ya tsaya, fa ni'ima, sai ta dinga lissafawa daga wannan watan cewan hailanta ta san kwana uku uku ne. In ta yi a kwana 5 ya tsaya, sai ta dinga lissafawa kwana 5 ne. In ta yi a kwana 10 ya tsaya, sai ta dinga lissafawa hailanta daga yanzu kwana 10 ne. Idan ta zo ta yi a kwana 14 ne, sai ta dinga lissafawa hailanta kwana 14 ne. In ta yi a kwana 15 ne, sai ta dinga lissafawa hailanta kwana 15 ne, amma daga kan 15 ɗin ba za ta ƙara ba, ba za ta ƙara kwanaki ba. Ko da kuwa jinin ya ci gaba da zuba mata, ko da jinin ya ci gaba da zuba mata, babu batun cewa daga kan kwana 15 sunan shi ba haila ba, ya zamanto istihada, jini ne na larura, kawai ta je ta nemi magani, amma za ta yi azumi, za ta yi sallah. In misali an mata aure, mijinta zai take ta, mijinta zai take ta. Ma'ana dai idan wacce ta fara yin haila ita ce mubtada'a, abin da aka bata tsawon, mafi tsawon kwanaki, mafi yawan kwanakin da za ta yi tana haila kwana 15. Yana shige 15 ta tsaya. Ba wai ana nufin za ta yi ta jerawa fa sai ta kai 15 ba. Ana nufin a'a, za ta iya yiwuwa kwanaki 3 take da shi, za ta iya yiwuwa kwanaki 5 ne hailanta, za ta iya kwanaki 10 ne. To idan ta samu iya kwanakinta shikenan fa ni'ima. Idan hailan bai nuna mata kwanakin da ya kamata ta yi ba, to ta yi ta lissafawa har kwana 15, yana kaiwa 15 an gama haida. Ko da jini ya ci gaba, to sunan shi ba haila ba, sunan shi istihada. Wannan mace na ɗaya kenan da hukuncinta. Mace na ɗaya da hukuncinta wannan kenan. Na biyu, mu'tada, wacce ta shine yake cewa walil mu'tadati, ita kuma wacce ta saba yi, ta san kwanakinta, misali ta san kwana 5 take ko kwana 3 take, ta saba yin hailan, adatuha, hukuncinta shine kwanakin da al'adanta ya yanka mata. Kwanakin da al'adanta ya yanka mata. Misali ta saba yin Kwana uku uku take yin haila. To shikenan, daga hailanta ya zo, in ta yi kwana 3 shikenan adatuwa, shikenan sai ta yi, zai tsaya daga ta ga alamun ya tsaya na alƙasatul baida, dan wannan farin ruwa da yake biyo bayan jinin haila. Ma'ana in jinin haila ya tsaya din, dan akwai alamun da ake gane tsayuwan jinin hailan, wannan alƙasa din albaida, dan farin ruwa kamar mani da yake biyo bayan jini. Sannan da kuma mai wasu malamai suka ce za ta iya sa kaman wani abu kaman auduga ko wani farin hankacif wanda za ta sa a al'auranta ta gani, wanda ba datti ba, ka je a sa wani abu mai kuma ƙazanta, Allah ya kiyaye, wanda ba datti ba wani abu. Idan ta sa sai ta ga ya dawo mata da rutuba ko ya dawo mata da wani busasshen abu wanda alamun dai ba jini, to kaga nan ta gane ta gama haizanta. To shikenan, sai zama na iya kwanakinta. In kwana 3 take yi, to kwana 3 ne. Shine walil mu'tadati, ita wacce ta saba yin haila, adatuwa, ta san kwanakin al'adanta, daga ya tsaya shikenan sai a yi wanka, a ci gaba da sallah, a ci gaba da azumi, mijinta zai zo mata in tana da miji da sauransu. To amma sai ya ce fa in tamada bi haddamu, idan jinin kuma ya zarce ya ci gaba da zuwa mata ya shige kwanakin al'adanta, misali tana yin kwana 3 ne cikin hailanta, sai jinin sai ya zarce sai ya shige kwana 3 nan, tamada bi haddamu kenan. Sai ya ce to zadad salasata ayyamin, sai ta ƙara kwana 3 akan wannan kwanakin hailan da take yi, malam tujawiz 15 yawman, matuƙar bata shige kwana 15 ba. Ma'ana duk haila na waɗannan mata biyun, amma da mu'tada da mubtada'a, ba a san su shige kwana 15. Badda hukuncin hamil, hamil yana da hukunci daban, za mu zo mu ji hukuncinsa. To a nan mala ya ce idan ta shige, idan ita mu'tada wacce ta saba yin haila, sai ta misali sai tana yin hailan kwana 3, ku bi nan da kyau, da tana yin hailan kwana 3 sai ta, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, da ya zo kwana ukun da ya saba yi mata sai ta ga bai tsaya ba, tamada biyar da mu kawai sai jinin ya ci gaba da zuwa. To zadat salasata ayyamin, za ta yi abin da ake cewa al-istizhar. Al-istizhar shine za ta ƙara kwana 3, amma ba wai ana nufin za ta ɗebo kwana ukun talabta akan kwana ukun ta ba ne. Ma'ana akan kwana ukunta da ta saba yin haila jini ya shige, sai ta ƙara kwana ɗaya. Idan ta ƙara kwana ɗaya ta gani jinin zai ɗauke, in bai ɗauke ba sai ta ƙara ƙara kwana ɗaya. In bai ɗauke ba sai ta ƙara ƙara kwana ɗaya zuwa kwana 3. Shikenan, zuwa kwana 3. To shikenan, idan kaga hailanta kwana 3 ne, ta ƙara istizaha, ta ƙara kwana ɗaya bai tsaya ba, ta ƙara ƙara kwana ɗaya bai tsaya ba, ta ƙara ƙara kwana ɗaya bai tsaya ba, ya zama kwana nawa? Kwana 6. To shikenan ta gama. Abin da zai biyo baya sunansa istihada, sunansa istihada, sunansa ba haida ba, sunansa istihada, ya zama jinin larura. Za ta dawo da wanka, za ta yi wanka, za ta yi sallah, za ta yi azumi. In tana da miji, mijinta zai zake mata. Wannan na ba da misalin da macen da take kwana 3 ne. Idan misali jininta ba kwana 3 ba ne, kwana 10 take yi, da take yin kwana 10 sai ta zo ta lissafa ta gama kwana 10 cif, sai ta ga jininta bai tsaya ba a kwana 10. Da ta ga jininta bai tsaya ba sai ta yi istizhari, sai ta ƙara kwana 3. Amma kwana 3 ba ana nufin dole ta ƙara sa jera ba, ta ƙara kwana ɗaya. Idan ta ƙara kwana ɗaya, kwana 11 kenan. A kwana na 11 sai jinin ya tsaya, shi kenan, labas, sai ta yi wankanta, sai ta yi sallanta, ta yi azuminta, mijinta ya zake mata, ta ci gaba da dukkan ibadunta, ta yi ɗawafi, ta yi azumi da sauransu da komai da komai. Amma in bai tsaya a kwana 11 ba sai ta ƙara ƙara kwana ɗaya, kaga ya zama kwana 12. In bai tsaya a kwana 12 ba sai ta ƙara ƙara kwana ɗaya, ya zama kwana 13. To shikenan, ita ma a nan za ta tsaya, an gama mata kenan. Abinda in jinin ya ci gaba bayan kwana 13, tun da hailanta kwana 10 ne, sai ya zamana me? Sai ya zamana istihada, jinin larura ne, ta je ta nemi magani, amma ta ci gaba da sallah, ta ci gaba da azumi, za ta yi dawafi, za ta yi komai da sauransu, za ta taɓa Alƙur'ani. Wannan kenan. To idan mace kwana 14 take yin hailanta, mu'tada muke magana, mu'tada wacce ta saba yin haila, a ce kwanakin hailanta kwana 14 ne, da ya zo kwana 14 cir sai bai tsaya ba, kwana nawa za ta ƙara? Kwana 3? A'a, ba kwana 3 za ta ƙara ba, kwana ɗaya. Dama ai ba a son ta shige kwana 15, sai ta ƙara kwana ɗaya. Tana ƙara kwana ɗaya ya cika kwana 15. In ya tsaya shi kenan. In jinin bai tsaya ba, Kuma shi kenan ta cika kwana 15 ɗinta, daga lokacin ba wani abu, sai ta ci gaba da sallah, ta yi wanka, ta ci gaba da sallah da azumi da ɗawafi da sauransu, komai na ibada. Ma'ana ita yarinyar da ta fara yin haida, in haidanta ya bata kwanakin da take so shi kenan, in bai bata ba ta yi ta lissafawa ta kai 15, tana kai 15 ta tsaya, ta tsaya, haida ya ƙare, ko da jinin ya ci gaba za ta ci gaba da sallah da sauransu. Macen da ta saba hailanta yana bata kwanaki, sawa'un kwana 5 ne ko kwana 10 ko kwana kaza, to idan ya bata ya zo ya zarce, to za ta ƙara kwana 3. Kwana ukun kuma ba wai ana nufin za ta ce to kwana ukun nan ina cikin haila ba ne, a'a, za ta ɗau kwana 1 ne a cikin kwana 3. In jinin ya tsaya shi kenan, in bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, kwana ukun nan. To a wannan kwanakin ukun da aka bata za ta dinga ɗora su ne akan kwanakin haidanta. Misali in tana yin kwana 5 ne, to sai ta ɗora wannan kwanaki 3, ya zama kwana 8. To daga ta yi kwana 8 ɗin nan, misali in har sun cika mata jinin bai tsaya ba, to shikenan ta gama haidanta. Idan tana yin kwana 10 ne, sai ta ɗora ukun nan akai, amma ta dinga ɗaukan ɗaɗɗaya, ta dinga ɗaukan ɗaɗɗaya, ba wai ta ɗauke su duka ba. In ya tsaya mata a cikin kwana ukun da aka bata, ta ɗauki ɗaya ta ƙara akan kwanakin haidanta, jininta ya tsaya mata, labas. In bai tsaya ba kuma shikenan sai ta ci gaba da ɗauka har ukun na ya ƙare. In misali tana yin kwana 14 ne, to sai ta ƙara kwana 1, ba za ta shige kwana 15 ba. In tana yin misali kamar 13 ne, sai ta yi kwana 2. In 14 ne, sai ta ƙara kwana 1. Ba za dai ta shige kwana 15 ba. Duk abin da ya zo bayan kwana 15 ya zama larura. Allah ya sa mu dace, amin ya rabbi. Fa in tamada bi haddamu zadar salasata ayyamin, amma malam tujawiz salasata ayyamin, malam tujawiz kamsata ashara yawman, matukan bata shige kwana 15 ba. Walil hamili, to ga hukuncin wannan, yanzu mun ji wannan hukuncin a farko kenan. Walil hamili, mace mai ciki kuma, walil hamili, mace mai ciki kuma, wato ba da salasati ashhurin, wanda ta kai wata 3, cikinta ya kai wata 3, to kamsata ashara yauman wa nahawha. To a nan mace mai ciki tana da hali uku dangane da abin da ya shafi haida. In mace mai ciki ne tana da hukunci, wato sun kasu, mata masu ciki sun kashi kashi uku a wajen masu haida. Daga cikin wata 1 zuwa wata 2, bai shiga na uku ba, hukuncin mai hailan wannan mai cikin, in dai cikinta wata 2 ne bai kuma shiga ciki, bai shiga wata 3 ba, to hukuncin wannan mace mai hailan, hukuncin ta hukuncin mu'tada, wacce ta saba hailanta lokacin da bata da ciki. Amma daga cikin ya shiga wata 3, yana shiga wata 3 har zuwa wata 6, hukuncinta daban. Daga wata 6 har zuwa ta sauka, hukuncinta daban. Yaya ne ma'anan hukuncin? Shine walil hamili, mace mai ciki, ba da salasata ashhur, bayan cikinta ya shiga wata 3, to tana da 15 yauman wa nahawha, tana da kwana 15 da kwatankwaci. Ma'ana kwatankwacin kwana 15, ka ƙara kwanakin da suke kusa, daga 15 sai nawa? Sai 20, sai ka ƙara 5 akan 15. Misali macen da cikinta ya shiga wata 3, idan ta tashi za ta yi haila, to hailanta nan su da wacce ta fara farkon fara hailanta da wacce ta saba yi ba mai ciki ba, mafi tsawon kwanakin da aka ba su za su yi ta haila tare da ƙarin da duk aka yi musu, aka ce kasa shige kwana 15. Haka ne ko? To amma ita mace mai ciki, ita kuma idan ta tashi, in cikinta wata 3 ne zuwa wata 6, ita kuma abin da aka bata kwana 15, sai aka ɗora mata wana waha kwana 5, ya zamanto kwana 20, ya zamanto kwana 20. Don haka a ciki ne za ta dinga yin wannan. Misali tana yin hailanta ne idan cikinta wata 3 ne zuwa wata 6, tana yin hailanta kwana 10. Misali tana yin hailanta, da hailanta ta yi kwana 10 ya tsaya, fa ni'ima, shi kenan. Sai kuma ta yi haila wani lokaci, sai hailan misali cikinta wata 3 zuwa wata 6, sai ta yi hailan kwana 10, sai bai tsaya ba, ta san kuma a kwana 10 yake tsaya mata, to shikenan sai ta dinga ƙara kwanaki, tana ƙara, sai ta ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara ƙara kwana 1, har ta kai kwana 20. Tana kai kwana 20, in jinin hailanta bai tsaya ba, ya zamanto jinin larura, sai ta koma sallah, ta koma azumi, ta koma yin komai da komai nata. Kwana 20 ne aksal mudda da aka bata. Sai ya ce wa ba da sittatu ashhur, Idan kuma bayan wata 6 ne, cikinta ya shiga wata 6, cikinta ya shiga wata 6, to abin da aka bata na kwanaki shine 20 yauman wa nahawuha. An bata kwana 20 ne wa nahawuha, da kuma wato kwatankwacin kwana 20, ma'ana sai ta ƙara kwana 10. Me yake bin bayan? Sai ka lura wani abu ne ke kusa da shi, sai ka ce 10, sai ya zama na kwana 30 kenan. Sai ya zama na an bata 20 20 kwanakin mai wata 6, wata 3 zuwa wata 6. Sannan ita kuma wannan mai wata 6 zuwa har ta sauka an bata kwana 30. Ma'ana idan haizanta tana yin kwana 5 ne sai bai tsaya mata ba, to ta ƙara kwana 1. In bai tsaya ba, ta ƙara kwana 1. In bai tsaya ba, ta yi ta ƙarawa. In dai cikinta wata 6 zuwa abin da ya sama ne tana yin haiza, abin da aka bata kwanaki mafiya yawa da aka bata kwana 30. Sai in ta yi kwana 30, daga ta yi kwana 30, tana yin kwana 30, to sai ta tsaya. Ko da jini ya ci gaba, sunansa ba jinin haila ba, sunansa jinin larura. To a nan sai malam ya ce fa in taqadda addamu, idan jinin ya tsitsinke, yana yayyanke mata, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. To nan ba ana maganan mai ciki ba kawai, ana maganan dukka matan, dukka matan, sawa'un mubtada'a ce ko mu'tada ko hamil. To amma fa in taqadda addamu, idan jinin ya yanke, to zai zamanto kamar ana yin magana da mu'tada da hamil kenan. Fa in taqadda addamu, idan jinin ya yanke, laffaqat ayyamahu. Yawwa, in jinin yana yayyankewa nake nufi, ba ya yanke ba. In misali tana yin hailan kwana 5 ne, to sai ya zo kwana 1, sai ya ɗauke kwana 2, sai ya zo kwana 1, sai ya ɗauke kwana 2. Yana mata wannan wasan, jinin yana mata wasa, ya je je kaka dawo. Shine to laffaqat ayyamahu, ta yi talfiƙin kwanakin jinin. Ma'ana mu ɗauki misali, a ce tana yin hailanta kwana 10. Da tana yin hailanta kwana 10, sai jinin yana mata wasa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To idan ta tashi, laffaqat ayyamahu, ta tattaro kwanakin da ta yi jini a ciki ɗin. Misali da ya yi kwana 1, sai ya ɗauke kwana 2, sai ya ƙara dawowa kwana 1. To kaga sai ta ɗauko kwana 1 na farko da ta yi jini da kwana na huɗu da ta yi jini, sai ta haɗo su, sai ta ce na yi hailan kwana 2. Shine talfiki. Iya kwanakin da ta yi jinin hailan a ciki, wannan kwanakin za ta tsamo daga cikin kwanakin da jinin yake mata wasa. Sai ta tsamo iya wannan kwanakin, shine talfiki. Sai ta haɗe su guda ɗaya hatta tukammila adataha, har sai ta ga wannan kwanakin sun bata adadin kwanakin hailanta. Idan tana yin kwana 10 ne jinin yana mata wasa, sai ta yi yana yin wasan, tana cire kwanakin da take yin jinin, tana ajiye su a gefe har sai sun cika kwana 10. Daga sun cika kwana 10 sai ta ce to wannan shine kwanakin haila na, sauran da ban yi kwanakin ba, shi sauran kwanakin da na samu tsarki a ciki wanda jinin bai zo mun ba, bana lissafi a su. Yanzu wannan misali ya mun har kwana 15 ko kwana 20, da ya mun kwana 15, to a cikin kwana 15 ɗin nan sai ta cire misali kwanakin hailanta 10, jini 10 ɗin nan da ta yi a cikin wannan kwanakin. Idan ta ware su gefe sai ta ce to wannan shine kwanakin hailanta. Idan ya zamanto kwanakin hailanta sun cika, jinin kuma bai tsaya ba, me za ta yi? Istizhari. Abinda za ta yi, me ma'anan istizhari? Shine sai ta ƙara wannan kwana ukun da aka bata bonus ɗin nan. Ko da shi ma kwana ukun ya zo yana mata talfiki, jinin na zuwa ya je ya dawo, jinin na zuwa ya dawo, sai ta dinga cire kwanakin da jinin yake zuwa. Kwana 1, kwana 2 bai zo ba, kwana na huɗu, kwana na uku ya zo, sai ta ƙara cirewa na biyu kenan, sai ta ƙara har sai ta tara uku uku masu kwanaki 3 wanda take yin jini a cikinsu. In har bai tsaya mata ba, to shi kenan sai ta haɗa su da wancan kwanaki 10 da ta ware na jininta. To kaga ya zamanto ta cika a al'adanta kenan. Amma kuma talfiƙin shi ma ta dinga lissafi waɗannan kwanakin jinin da take tarawa, shi ma har da talfiƙin kar ya wuce kwana 15. In kuma mai ciki ne wacce take cikinta wata 3, wanda cikinta yake daga wata 3 zuwa wata 6, ko da yana mata talfiki kar ta wuce kwana nawa? Kwana 20. Ba yanzu muka faɗa ba? In kuma daga wata 6 ne zuwa har ta haihu, kar ta wuce kwana nawa? Kwana 30. Asan barakallahu fik. Abin za ku ji shi wani iri, amma da haka yake. In ka je ka duba, ina ganin Allah yadda za mu yi ko da jadwali ne haka, mu ɗan yi wani chat yanda zai bayyana abin biiznillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan shine dai a abin da Malam yake faɗa insha Allah akan masu haida. Yace wala yahillu lil haidi, bai halatta wa macen da take haila ba, salatu, bai halatta mata ta yi sallah ba. Abubuwan da suka haramta wa mai haida, bai halatta mata ta yi sallah ba. Wala saumun, bai halatta mata ta yi azumi ba. Wala tawafun, bai halatta mata ta yi dawafi ba. Wala masu mushafin, bai kamata ta shafi alqur'ani ko ta taba shi ba saboda ba ta da tsarki. Wala dukhulu masjidin, bai kamata ta shiga masallaci ba, kowane irin masallaci, saboda ba ta da tsarki. In dai mace tana haida, mace tana haida ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta dawafi, ba ta taba alqur'ani, ba ta shiga masallaci. Kaga abubuwa biyar kenan ya kawo. Sannan sai ya ce to amma a cikin abubuwa biyar ɗin nan, wa alaiha qada'us sawmi, in azumi ya shige mata za ta biya. Misali in a cikin Ramadana ne ya zama da tana yin azumi, haida ya zo mata, to za ta dakatar da azumin har sai ta gama kwanakin haidanta. To bayan Ramadana ya shige sai ta lissafa kwana nawa ta sha ruwa lokacin haida sai ta biya. Shine wa alaiha qada'us sawmi, za ta biya azumi, amma duna salati, ba za ta biya sallah ba. Sallah kan an ɗage mata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan wa qira'atuha ja'izatu, ta dinga tilawan alqur'ani ko wani ya buɗe mata alqur'anin, ba ita ta taɓa alqur'anin ba, tana kallo gudun katta manta tilawarta ko katta yi wani abin nan, tana son karatu alqur'ani, ja'izatun, wannan ya halatta. Sannan kuma wala yahillu li zawjiha farjuha, farjinta, al'auranta bai halatta wa mijinta ba, haramun ne ya kusance ta, ma'ana ya tara da ita a wannan lokacin. Amma dan misali a samu muda'aba, mula'aba, mulaɗafa, wannan duk ba laifi. Namiji ya kusanci matansa lokacin da take haiza, in dai ba zai iya riƙe kansa ba, zai tara da ita ba, ba zai yi jima'i da ita ba, ya kusance ta, a ɗan samu romance haka, ya taɓa ta, yi kaza, wannan duka ja'iz, shari'a ta halatta masa, amma dai ba zai tara da ita ba. Shari'a ta haramta haramci mai ƙarfi. Yauwa, shine ba zai tara da ita ba. Wala ma baina surratiha wa rukubatiha, abin da yake tsakanin cibinta da gwiwoyinta, ana nufin dai al'auranta, ya haramta masa hatta ta sila, har sai in ta yi wanka. Yawa, in ya zamana za su yi wasan ya dage dole ya ta sa wani ko wani zani ko wani abu wanda zai ɗaure nan ɗinta ko wani wando wanda zai rufe al'auranta, su yi abin da su yi, amma dai babu tarawa. To wannan shine abin da ya shafi haida insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za a bar shi haka, inda wani mai tambaya dai kwayi tambaya insha Allah tabaraka wa ta'ala. In kuma babu tambaya, saboda ina da karatu an jima insha Allah a wani feji, to ina ga sai mu dakata a nan. Na ce sai mu dakata nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ku bi a hankali, yanzu ba gane kana tambaya ba, ku bi, ku bi insha Allah. In kun bi sai mu duba. Allah ya dacar da mu, Allah ya sa mu dace. Na gaya maka, na ce maka za ka zo da kai da ɗan uwanka za ku zo da littafi, karatu da muke bayan sallan asuba insha Allah tabaraka ta'ala. Ya ku samu Malam Nu'man, zai gaya muku littattafan da ya kamata ku saya a mawkifin ku insha Allah. Allah ya taimake mu. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Oh, ban cire wannan din ba kuma.